Duk wani nau'i na ci gaba da muke sare da wahala mu gan shi a kusa, yana da wuyar gaske.
Mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio. A gurguje bari mu tsallaka ƙetare. Na ga layukan wayar mu suna ta halbawa. Za mu zo gare ku masu sauraro insha Allah. To a gurguje, makon da ya gabata kotun
hukunta
hukunta laifuffukan yaƙi Ta duniya ICC ta isar da wani hukunci wanda mun fara tattaunawa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata na cewar ta ba da umarnin da a yi sammacin
ICC. Netanyahu.
Netanyahu da Ben Gvir, a tsohon ministan tsaronsa, da kuma wasu daga cikin shugabanni na ƙungiyar Hamas. Duniya ta shugabannin duniya sun mai da martani. Mun ji martanin da Amurka ta bayar tun a wancan lokaci na cewar wannan ai zancen kawai ne a ce Benjamin Netanyahu ana tuhumarsa Kamar yadda ta ce, ana tuhumarsa wai da aikata laifuffukan yaƙi.
da aikata laifin kisan kiyashi. Wai ne ma, tunda zargi ne.
Tunda zargi ne. Ita bata ga dalilin wannan sammaci ba.
sammacin
Sannan kuma sai ya zanto cewar sauran ƙasashe wanda ake tsammanin cewar za su bi sahu sai suka ɗan saba, irin su Burtaniya, wanda ta ce idan ya taka ƙasar to tabbas za ta miƙa shi ga kotun.
In ya taka ina?
In ya taka Birtaniya.
Ai Hypocrisy ne, munafunci ne ta fuskar diplomasiya.
ƙasar. To ai ko dodo ne idan zai ci me shi.
Ƙwarai da gaske, wannan shine tsagwaron munafunci a diplomasiyanci. Birtaniya ɗin nan tana kan gaba wajen ba da duk wani taimako da aka ba Benjamin Netanyahu ya aikata kisan kiyashi.
To amma kamar Wannan ɗin hukuncin zai kamar ya sa an samu
Me suke so mutane su fahimta? Baraka Me?
ba baraka ba. Ya ɗan taɓa gwamnatin Netanyahu da shi kansa idan aka ga yadda yake da yaƙini a baya na tafiyar da harkokin shi kansa yaƙin. Wannan ne karo na farko a tarihi wanda ya nuna cewar an zartar da hukunci a kan gwamnatin Isra'ila ko shugabanta.
To ai zartar da hukuncin na giri ne, ba wai abu ba ne wanda aka yi a Ba za ta yi mai ba.
Ba za ta yi mai ba kenan.
Ba sincerity of purpose, babu wani cikakken tunanin halaccin a kokon zuciyar masu faɗa ɗin da gaske.
To amma ai da babu gwamma ba daɗi.
A wannan babun ta ai wannan ba daɗin su ma dama ba mai daɗi ba ce ba. Saboda in aka tsaya aka duba za a ga atrocities na abubuwa na ta'asa da Netanyahu ya aikata ba a Middle East ba. Duba abin da yake faruwa akan Zelensky a Ukraine. Birtaniya ɗin nan fa da missile ɗinta ake amfani yanzu, intercontinental ICBM wanda ake kai hari a cikin Rasha. Storm Shadow missile ne na Birtaniya ne, kira ta ne, ita ta ba da wannan gudunmawa.
Ana zargi har da dakarunta ma.
Ana zargi ma har da dagarinta. Mai suke so? Shi yasa na gaya miki akwai munafunci ta fuskar tsarin yadda suke gudanar da diplomasiyarsu. Abin da suke faɗa a baki ba a yi abin da yake cikin kokon zuciyarsu daban.
daban,
Ai yahudanci kenan. Kuma in aka tsaya aka duba DJ yau a Isra'ila halin da mutane suke ciki, wai yanzu sai an kai ga matsayin da aka yi leveling ɗinsa, aka yi masa wannan layar da sunan kisan kiyashi ake, sannan aka lissi Netanyahu da 'yan barandansa da masu mara masa baya a matsayin masu laifi. Wani iri ne sai
To idan hukuncin za a yi, misali, wasu suna gani cewar a nasu tunanin, tunda ita dai shari'a sabanin hankali ce, wasu suke ganin cewa a nasu lissafin to ai ya kamata a haɗa da waɗanda suke goya masa baya, suke ƙarfafarsa, suke ba shi gudunmawa a zartar da hukunci.
shi Shi Netanyahu.
Shi Netanyahu.
A to kin ga ko ashe kenan ICC wannan des wato arrest warrant din, wannan sammacin na aka Netanyahu ba zai aiki ba in muka duba da doron hankali. Ai accomplices ake faɗa waɗanda suke mara masa ba. Su waye suke mara masa baya? Wane ne ke ba da arms ɗin? Irin su Birtaniya ne, irin su Faransa da sauransu. America na leading ɗinsu, tana jagorantar ba da. In an zo yau a duniya, a Majalisar Ɗinkin Duniya da ake magana a yanzu, a matsayin hukumar da take jan ragama tafiyar da mulkin duniya, su wane ne suke da ƙarfin tasiri ta fuskar diplomasiya a cikin majalisar fiye da ƙasashen nan guda uku? Da Faransa da Burtaniya da Amurka. Yau su suke dama da dosu da moda a UN, a United Nations. Su suke hawan kujerar naki akan abubuwan da ya saba da bukatarsu.
In 'yan mowa 'yan lelansu sun aikata abin da ake ganin hukunci ya tabbata a kansu ko ya kamata a aiwatar da hukuncin a kansu, su ne akan gaba wajen tushe duk wata ƙofar da za a kalli abin a matsayin laifin da ya cancanci a hukunci a kan shi. To me ake so a gaya mutane a duniya? Kullun tsari ne wanda yake ya fara, wato a inda shiri ya kare DJ, ai daga ranar a shekara ta 1992, lokacin da Gorbachev yana shugaban Soviet na ƙarshe, aka ce yau Rasha ta faɗi, aka ce tutar Rasha mai ratsin lauje da guduma, sickle and hammer, an linke ta. Sojojin Red Armies na Rasha aka ce an wargaza su. Manya-manyan jamhuriya guda 15 waɗanda suka yi Rasha sun kama gabansu. Eastern satellites da ya hada da irin su Romania, ya hada da irin su Poland, ya hada da irin su Hungary, ya hada da irin su Bulgaria, ya hada da irin su Czechoslovakia, ya hada da irin su Jamus ta gabas, yau aka ce kawancinsu na tafiya bai ɗaya a doron gurguzu ya kare, su ma sun tafi. Shugabanninsu da yawa akwai waɗanda suka gudu daga ƙasarsu. Tun daga lokacin da aka tabbatar da wannan tsari na ce balance of power, na tsarin tafiyar da iko na duniya tsakanin ƙasashe, ya riga ya kare. Kuma tun daga lokacin da aka ce yaƙin cacar baka ya zo ƙarshe, ƙasa guda ɗaya ita ce take faɗa ta zama 'yan sanda. Daga lokacin da na ce kai can ƙasashen da suke jingina da ɓangaren tarayyar Soviet suke samun kariya daga cin zarafin ƙasashen yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka, na ce to kashin waɗansu ƙasashen ya bushe ƙaf. Wannan ko babu shakka a ciki. Don haka shi kansa Netanyahu ɗin, akwai lokuta da yawa da zaki ga yana dukan ƙirji, yana alfahari, yana homa, yana burga, yana cewa America ɗin ma bata isa ta tsaye da ni akan mission ɗina ba. Ya taɓa faɗa wannan. Har ma na faɗa a cikin wannan shiri, na ce ba kar a ɗauka cewa wai ya lakuce hancin Amurka uwar gijinsa. A'a, ba haka bane ba. Wannan ya fito ne Netanyahu ƙarara ya nuna wa duniya cewa babu ɗan lele kamar ƙasar Bani Isra'ila, duk abin da ya zai sha. Kuma wannan abubuwan da suka bijiro na shi wannan umarnin da International Criminal Court, ICC, ta bayar na arrest warrant ɗin da za a kama Netanyahu bai tasiri ba. Amerika ce ta yi aborting ɗinsa, ita ce ta lalata tafiya. To kin ga kenan wannan ya gaskata furucin da duk kowane irin furuci ne wanda shi Netanyahu ya yi a baya, da wanda zai a yanzu, da wanda zai yi a gaba. Sanin ya san cewa a manufofin Amurka a duniya babu wata ƙasa wadda take da wato da gata kamar ƙasar Bani Isra'ila. Kuma yana da yaƙinin cewa yau kowa ya zama shugaban Amurka, sai dai sauyin manufofi su nuna rangwamen ragin kwaɗayin yadda yake so ya taimaka Isra'ila, amma ba a wanke hannu a kanta ba. Abu ne da yake da wahala. Ko Biden ko Trump da ake gani yanzu, nan da 'yan kwanaki za a rantsar da shi, ba zai wanke hannunsa ba ga baki ɗaya daga irin goyon bayan da Amerika take ba ƙasar Bani Isra'ila ba. Yana da wahalar gaske, saboda manufa ce ta rawa, policy ne na shugabannin Amerika tun Cold War, tun lokaci, tun shekara ma ta 1948, shekaru 3 ma da fara wannan yaƙin cacar baka. Abubuwa ne waɗanda yake a tsare. Shi ma tarawa shugabansa, predecessors ɗinsa, shugabanninsa na baya, Magabatansa.
magabatansa ba.
Haka kuma tsarin yake a Isra'ila da duk shugabannin da aka yi, kowa ya kwanda sanin irin wannan tafiyar. Ba tafiya ba ce wadda ɗan adam zai yi tunani a dare ɗaya za a wayi gari tsarin da ake da shi shekara da shekaru ya zo ƙarshe, saboda mai canja manufar bai da niyya ya canja manufar. Kullum akwai irin dabaru da kisisina da suke zuwa da ita na yaudarar duniya akan tsare-tsare, amma abin duk da yake fitowa daga bakinsu ba abin da suke aiwatarwa ba ne ba. Wannan wani abu ne wanda yake ba za ka iya goge shi ba.
Mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio kuke tare da mu masu sauraro ta cikin shirin Mu Tattauna. Mun su kwane lokacin, amma akwai tanadi musamman domin ku don faɗin ra'ayinku da yin tambayoyi ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin kamar mu na talla. Kuma yanzu za mu buɗe layukanmu na waya kamar yadda muka ambato su. Za kuma ku iya aiko da sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, wato 070 a 09087126715. Mu je kai tsaye ga masu kiran waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Ma'am Tara Sulu, suna na Muzakkir Bishira, Zangon Gabas, ƙaramar hukumar Keza. Ina ba a gaishe mun da shi.
To, yana jin
Muna godiya.
Yau ni tambaya ta a nan dangane da turka-turkar ƙasashen duniyan nan da ita babbar yaya Amurka. Duniya ta san cewa Amurkan nan ita ce kanwa uwa gami wurin lalata al'amuran duniya da haɗa fitintunu a sauran yankuna na duniya. Kuma an san haka, ba wani abu ne ɓoye ba. Me zai hana ita duniyar da ya haɗin kai ta fatattake ta? Ai dalili sarkin yawa ya fi sarkin ƙasashen na duniya da yawa, kuma kowa ya riga ya sani. A fatattake ta mana kawai, a nuna ba a ra'ayin ta, duniya ta zauna lafiya. Saboda na fahimci in dai Amurkan nan bata bar duniya ba, duniyan nan zai yi wahala gaskiya ta zauna lafiya. Ni
Da ma ta tafi ina kuma waɗanda kake cewa su fatattake ta 'yan 'Yan sarkin yawan, ai da yawan su kuma 'yan rakiyar abiyar ma a sha kiɗan ne.
Su 'yan sarkin yawan.
Amerika tana kaɗa kiɗanta da babban mabugin kalangu, su sauran suna mata amshi da 'yan kurkutunta. Me zaka ce ana? Illa iyaka dai kila ka saka ranka a inuwa cewa tarihi ya nuna yadda malukiya daban-daban suka taso suka bunƙasa, yau aka waye gari ba su ake magana ba. Kila mai tsinanin cewa duk abin da ya baka tsoro wata ran zai baka tausayi, kuma ko mu nisan jifa ƙasa za ta faɗa.
Alkawarin Allah ne.
Ta alkawarin Allah. Kai mu zakir sai ka huta. Ina ji.
Ita assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, muna amfanuwa da tattaunawar ku da kuma shawarwarin mutane. Mansur Sani, unguwar Taki Karai. To madalla da kai, Malam Mansur. Sai kuma wani yake cewa lamarin Najeriya har ya daina ba mu mamaki, shi yasa ma na ji daɗi da kwanakin baya da mataimakin shugaban ƙasa ya magana a yafe musu bashin da suka ciyo. Na ji daɗi da ba a yafe musu ba. To ai da ba a yafe musu ba ai haka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kai ma ɗan Najeriya.
Kai ma ɗan Najeriya ne. Ni Eh, a shi kila.
Ko daga kamar kake ne? Shi Muhammad Bakir MBS Dorayi.
A Bakir ɗan Dorayi ne, ɗan Najeriya ne. Illa kuma iyaka 'yan Najeriya maza ne dan su dije.
Eh, to haka ne da wannan kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Anti Khadija da Baba.
To a hankali.
A ina na ji gudu yake ko?
Eh.
Eh, ta fashe mai kanti daga Rijiyar Lemo.
To kai kana cikin alheri tunda ta fashe.
Eh, ta fashe crypto ne?
Kuma ai muna tare da ɗan bashi, sai da mu samu da addu'a.
Subhanallah. Muna jin ka.
Masu sana'a irin tamu guda 10, guda 7 duk kullewa suke.
Eh, to ai ƙwarai da jarin ake cinyewa.
Yi wallahi muna cinye jari, kuma mutane sun ƙi su ƙyale mu. Wani kana jin kunya shi, jiya bai baka ba, shekaran jiya bai baka ba, kuma yau ya naɗo ƙafafuwan ya zo, ya za ka yi?
Yan bashin da yawa.
Man nan da kuka tattauna, man girkin nan.
Eh, nawa ike ne a gurin ku?
To yanzu dai ana saida shi, ni dai na haƙura da shi.
A wai tunda harkar kuce, nawa ake saida shi?
Eh, ana saida gwangwani 650.
Gwangwan
Abin da suke kuma sun ce suna siyo fasta shi 80 da wajen.
Man kuli ko man kwantilora ko ɗan kamfani?
Ai Anti Khadija, yanzu yawanci mai biyu kusan ɗaya ne. Wallahi mai siyan ma baya zaɓe, kawai a bashi da ya je ya yi. Kuma baya ga haka, Anti Khadija, gwamnati ta ƙyale mutane suna abin da suka ga dama a kasuwanci. Yanzu na san wani wanda ba na kama suna ba, ya ɓoye man nan tun yana 40,000. Wai ba zai sai da shi ba sai azumi ya zo. Fi sabilillahi, yanzu da ƙasar da take da gwamnati ne, ya za a yi a ƙyale irin wa'annan mutanen suna hawalar da mutane?
Gaskiya ne.
Yanzu yake zagaye kantina kusa da mu, wallahi kanti biyar baki samu mai ba.
Kuma da shi ba babu ba.
Wallahi da man ba babu ba. Amma wai mutum wai ba zai wai kayan ma muna ji muna gani, idan muka je sun ga wai a ce ba farashi, sabuwar shekara suke hari. Saboda duk wata masifa ta tare a kanmu. Kuma yau mu zo muna zagin shugabanni kaɗai. Kin ga ko ya kamata mu wa iza qultum fa'adilu. Da su ya kamata mu tsaya mu gyara kurakuran da muke yi.
Yanzu kin ga Kin ga magana ka, muna godiya.
Muna godiya.
Eh, ƙwarai da gaske ne, na ɗauka a crypto ta fashe masa. Da sai in ce ai baba masa.
Ashe lakani ya ci.
Ashe bawan Allah
Allah suna ya ci.
To Allah sauƙi, Allah sa a gyara.
Sauki. Ai sauƙi. Amma wannan maganar Kwanaki kaga akwai guda daga cikin shugabanni na 'yan biredi masu sana'a sai da biredi da aka hira da shi.
da ya ta fashe.
Yace kusan abin da AA faɗa kusan abin da ya faru kenan akan fulawa.
Da ita a ƙasa ba babu ba, da ita a nan Kano ba babu ba.
ba babu
Amma yanzu matsayinka na mai gidan biredi, kana buƙatar buhuna da yawa.
Haka ne.
Amma sai ka je da kuɗinka, gashi uwar kuɗinka a hannu tsaba, ba wai lissafin banki ba, wai sai a ce maka ai babu, ko kuma a ce maka ito da yake muna ganin mutuncinka, an yi hulɗa arziki da daɗewa, sai dai a baka buhu 4. Kai da kake sana'a an baka buhu 4, ina ka kama?
Ya za Eh, babu. Kuma wannan yana
In kwaɓa ta yi ruwa, da me zaka ɗaure?
Kwarai da gaske. To duk wannan abubuwa ne da suke nuna zarmewar waɗansu waɗanda su ma suna ba da gudunmawa ga irin halin da al'umma suke ciki. Shi yasa nake ce miki, duk abin da za a yi, gwamnati tana da control akan kowane attajiri, duk duniya haka ne. Ya kamata a ce duk waɗannan abubuwan ba a basu sun fita daga wani Proportion, sun wuce ka'ida.
proportion ba.
Wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a kalla saboda ta fuskar doka, doka ta aikinta. Na ina jin.
To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci.
Barka da yawa ke kan layin.
Musa mai shago da kamar ke karamar hukumar Wara.
Mecece gudunmuwarka a gurguje, Malam Musa?
To ni dai kuma ina ma Baba Bash barka da wannan lokaci, kuma majalisar da mai sai ma yana masa fatan alkhairi. Gudunmawa ta kuma nan ita ce magana ta gaskiya, ni ma magana da siyo bayan nan da aka ce za a siyo, gaskiya magana abin da ya mun daɗi. Kuma kamar yadda mai magana da baya faɗa haka aka ki ba mataimakin shugaban ƙasa da ya nema a yafe musu wannan bashi. Ni ma na ji daɗi da aka ki a yafe wannan bashi. Saboda ala kulli halin, duk da ni ma ɗan Najeriya ne, amma kuma bashin shafa mu ba ta ba, saboda ba mu ga amfanin bashin da ake.
To Allah sauke, muna godiya ƙwarai da gaske. Waye a gaba?
To assalamu alaikum. To a kashe rediyo.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
An tuka jiya baba ban sannan ku da aiki.
Barka dai, wa ke kan layi?
Gaji Sabo Ahmad ne daga nan ƙofar Nasarawa.
To muna jin ka.
To baba, gaskiya na kaɗu sosai da jin wannan magana ta Emefiele. Kamar ban taɓa jin wannan magana kuɗin ba. Tiriliyan 6 mutum kwanci ɗaya. Wannan lafiya kaɗan kuwa?
Na'am.
Na ce tiriliyan 6, na kaɗa ainin da magana Emefiele ta wannan magana kuɗin mutum ɗaya tiriliyan 6. Wala baba yake nake gaba da jikina ba na kayan.
Subhanallah.
Wato kai baka ma taɓa ji ba.
Baba, wala abin kamar ni yau na taɓa jin wannan magana. Tiriliyan, ai ina auna nawa ne tiriliyan, nawa ne miliyan ma nawa take. To mutum ɗaya ina zai kai wannan, me zai yi da su?
To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum idan ana faɗa al'umma hankalin sai ke tashi. Da mutane irin wannan da ina ƙasa za ta ci gaba? Ɗan adam mutum guda ɗaya mai numfashi wanda ko da linka masa shekarunsa za a yi a ƙara linka masa ba zai cinye waɗannan kuɗaɗen ba.
Na ɗauka tiriliyan 1 yanzu ake nema a ciwo bashi.
Eh, tiriliyan 1 da wani abu ne.
Wani ya kwashi shida.
Wani ya kwashi shida.
Kai jama'a.
Muna da jan aiki.
Kai jama'a.
Eh, jama'a gaske.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ƙwarai da gaske.
To ma sauraro, da haka da haka Za mu naɗe tabarmar shirin namu na yau.
Za mu naɗe.
Muna fata an fa'idantu da tattaunawar tamu ta yau kamar yadda taken shirin yake. Baba, sannu da himma.
Eh, sannu ke ma da himma.
Oho, juna.
Eh, ta Rasulu mai yabbata.
Eh, wai in ji
Eh, ga Khadija kawarki ko kuma mai takwararki tana jin mu.
Takwara ta ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Hajiya takwararki tana jin mu, kuma muna godiya da irin.
To masu sauraro, hoho junan mu duka da aka yi jimurin kasancewa tare da mu tsawon wannan lokaci, muna fata gobe ma mu sake kasancewa tare da juna idan Allah ya yi mana lamuni mun kai da rai da lafiya.